Ko za ka gaya mana sunanka da kuma abin da ya faru a kotu da wanda kake karewa?
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Bashir Yusuf Muhammad, kuma na ɗaya daga cikin wanda suke tsayawa jam'iyyar PDP da ɗan takararta Abba Kabir Yusuf a wannan shari'a. Kamar yadda kuka gani, yau ɗaya ne daga cikin ranaku bayan da kotu ta sa don ci gaba da sauraron wannan ƙara da muka shigar. Kuma yau da safe wanda muke ƙara na biyu, Abdullahi Umar Ganduje, ya kirawo shaida ɗaya, ya rufe case ɗinsa, ya ce ya shaidinsa kenan. Wanda hakan ya ba mu mamaki, mutanen da suke cewa mun kirawo mutum 33 mun rufe, to su ga su kuma mutum ko huɗu ba su fi uku huɗu ba ma sun kirawo, wanda haka ya nuna cewa abin da suke faɗa ba shine abin da yake daidai ba. Kuma bayan mun dawo daga sallar Juma'a, kamar yadda kuka gani yanzu, su wanda muke kara na uku, wato jam'iyyar APC, sun buɗe case ɗinsu, sun fara kirawo shaida, wanda yake shine returning officer na Nasarawa Local Government a zaɓen da aka yi na 9 ga wata. Kuma kun gani yadda muka yi masa tambayoyi, inda da kansa ya tabbatar da abubuwa da yawa da muke faɗa. Na farko dai, da kansa ya tabbatar wa kotu cewa ba fai shi ne ma ya soke wannan zaɓe na Gama ba. Ya tabbatar ma da kotu cewa babu inda ɗaya daga cikin presiding officers, ma'ana shugabannin zaɓe na mazaɓa 66 da ake da ita a Gama, wanda ya yi masa rubutu ya turo masa ya ce masa ya yi cancelling zaɓe a Gama. A ƙarin ƙarawa ma, ya ce cewa INEC ta ba shi training na yadda za a yi zaɓe kwana 2 kamun a fara zaɓe. Kuma kun gani ya kawo takardar da aka ba shi appointment na aikin INEC ɗin, yana nuna ma ranar da ana jibi ne, ana gobe za a fara zaɓe aka ba shi appointment ɗin. Saboda haka abubuwa da yawa ya faɗa a gaban kotu, ya ce wai ya cike, shi ne ya cike ya sa wa wani form da muke ce ma form 40G, wanda ake cike shi bayan an cancelling zaɓe. Kuma ya zo ya ce bai cancelling ba, ya ce sun ci gaba da tattara zaɓe har 11 ga wata. Shi kansa fom ɗin da aka nuna masa sun cike shi ne 10 ga wata, ma'ana an ma cike shi ne kaman ma a gama kwangwal. So abubuwa da yawa wanda in Allah yadda muna ganin Allah yana taimakon mu a shari'an nan, kuma muna roƙon duka mutane su ta ci gaba da addu'a. In Allah yadda, Allah zai ba mu nasara.